A cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewar ɗalibai biyu ne suka mutu yayin da wasu da dama suka samu raunuka a wani turmutsitsi a jami'ar jihar Nasarawa da ke garin Keffi a gurin karɓar tallafin gwamnati. Muna kuma tafe da rahoto akan cece kucen ƙudurin dokar haramta auren jinsi na Majalisar Dokokin Ghana ta zartar. Baya ga haka kuma za ku ji cewar wani ɗan ƙunar baƙin wake a ƙaramar hukumar Biu da ke jihar Borno ya yi yunƙurin tada bam a masallaci yayin da mutane ke gabatar da sallar dare. Sai a biyo mu a cikin shirin domin jin ƙarin bayani. Muna kuma tafe da shirin Tubalin Tsaro da a wannan karan zai duba batun yadda 'yan bindiga ke ci gaba da lallaba a kan iyakokin Najeriya da Jamhuriyar Nijar, suna aikata barna kamar satar mutane da dabbobi da ma kuɗaɗen al'umma. Sannan muna tafe da karatun Alkur'ani na yara albarkacin watan Ramadan. Amma da farko ga Hauwa Sharif da labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. Kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya shirya tsaf domin kada ƙuri'a kan wani daftarin da Amurka ta samar da zai gaggauta dakatar da yaƙin da Isra'ila ke yi da Hamas a Gaza domin kare fararen hula da samar da damar shigar da kayayyakin jin kai ga al'ummar Falasɗinawa sama da miliyan 2 da ke fama da yunwa. Jakadiyar Amurka Linda Thomas Greenfield ta ce tana da yaƙini sabon kakkausan daftarin zai samu amincewar mambobin kwamitin su 15. Daftarin da za a kaɗa ƙuri'a a kan shi zai kasance wani umarni na kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da zai nemi gaggauta dakatar da buɗe wuta mai ɗorewa da ba shi da wata alaƙa kai tsaye da neman sakin mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su a yayin harin da ta kai wa Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoban bara, wanda ke cikin daftarin na baya. To amma kwamitin zai goyi bayan bin hanyoyin diflomasiyya domin ganin an cimma wannan ɓangaren tsagaita buɗe wutar yaƙin da ke da alaƙa da sakin dukkan sauran waɗanda aka yi garkuwan da su. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya faɗa a yau Juma'a cewa Rasha ta kai wani mummunan hari cikin jerin hare-hare mafiya muni cikin dare akan Ukraine, inda ta yi amfani da makamai masu linzami sama da 90 da jirage marasa matuƙi ƙirar Iran guda 60. Ya ce akwai makaman jirage marasa matuƙi sama da 60 da makamai masu linzami samfari iri daban-daban kusan 90 da Rashan ta riƙa yin lugudansu akan Ukraine a cikin dare. Ya kara da cewa duniya ta gane wa idanunta kiri-kiri yadda 'yan ta'addan Rasha ke kaikaitar cibiyoyin makamashi da na samar da makamashin da madam ɗin da ke samar da makamashi da gidajen jama'a da motocin safa-safa na al'umma. Ministan harkokin cikin gida na Ukraine ya ce hare-haren sun kashe akalla mutane biyu da raunata wasu 14, wasu mutum uku kuma suka ɓace. A yau Juma'a ne ƙasashen Australia da Birtaniya suka soki China bisa matakan da take ɗauka akan Hong Kong da kogin kudancin China da goyon bayan da take ba Rasha. Bayan kammala wani taro da ƙasashe biyu suka yi inda London da Canberra suka zurfafa hulɗar tsaro a tsakaninsu, ƙasashen biyu sun kira halayyar China ta kwana-kwanan nan ta neman tashin tashina ga ayyukanta akan taragon jiragen ruwa da ma'aikata mallakar ƙasar Philippines kusa da gaɓar ruwan Thomas Shoal a kogin kudancin China, cikin wata sanarwa da ba a saba fitar da irin ta ba da ta yi magana kai tsaye kan take-taken Beijing a yankin. Cikin wata sanarwar haɗin gwiwa a farkon watan nan da ƙasashe huɗu na maso yammacin ƙasashen Asiya, Australia ta yi kiran da a sa ido sosai akan kogin kudancin China ba tare da ta ambaci China kai tsaye ba. An fitar da sanarwar ta ranar Juma'a ne bayan da sakataren harkokin wajen Birtaniya David Cameron da sakataren tsaro Grant Shapps suka gana da takwarorinsu na Australia Penny Wong da Richard Marles a birnin Adelaide. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. A ranar Juma'a nan ne ake sa ran isar sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zuwa Isra'ila a wani gagarumin hubbasa na ganin an cimma kawo ƙarshen yaƙin da Isra'ilan ke yi da mayaƙan ƙungiyar Hamas, a yayin da kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ke kada ƙuri'a akan wani daftari da ƙudirin da Amurka ta shata na kiran gaggauta yin sulhu. A can Isra'ila ana sa ran Blinken ya tattauna buƙatar tabbatar da ganin an yi nasara akan Hamas da ya haɗa da yin nasara a Rafah bisa tsarin tabbatar da kare fararen hula da tabbatar da ganin ba a haifar da cikas ba ga shigar da kayan jin kai da wanzar da baki ɗayan tsaron Isra'ila.
Cewar wata sanarwar ma'aikatar harkokin cikin gida. Amurka dai na nuna kin amincewarta ga aniyar Isra'ila na shigar ta dakarunta ta ƙasa cikin Rafa da ke kan iyakar Gaza da Masar, da Isra'ilan ta ce wajibi ne muddin ana son ganin bayan Hamas, tare da tabbatar da cewa ƙungiyar wadda Amurka ta kira da ta 'yan ta'adda bata sake kaiwa Isra'ila irin harin da ta kai mata ba a ranar 7 ga watan Oktoba. Ƙasar Sudan ta Kudu ta ce binciken da ta gudanar kan mutuwar ɗan jarida Christopher Allen a shekarar 2017 ya yi daidai da abin da gwamnatin ta faɗa a baya, cewa an kashe ɗan jaridan ne ba bisa niyya ba sakamakon musayar wuta a lokacin da yake ɗauko labarai a zamanin ƙazamin yaƙin basasan ƙasar. Ɗan jaridar mai zaman kansa mai shekaru 26 a duniya, ɗan ƙasar Amurka da Birtaniya, an harbe shi ne da bindiga a ka a yayin wani ba ta kashi tsakanin dakarun Sudan ta Kudu da 'yan tawaye a kudancin garin Kaya a ranar 26 ga watan Agusta na shekarar 2017.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Za mu fara shirin ne daga jihar Nasarawa a Najeriya, inda ɗalibai biyu suka mutu yayin da wasu da dama suka samu raunuka a wani turmutsi a garin Keffi a gurin karɓar tallafin gwamnati. Lamarin ya auku ne da safiyar yau Juma'a yayin da ɗaliban suka kutsa wurin da gwamnatin jihar Nasarawa ta ajiye buhunhunan abinci da take niyyar raba ɗaliban a matsayin tallafi. Wakiliyar Muryar Amurka Zainab Babaji na ɗauke da ƙarin bayani.
Daraktan hulɗa da manema labarai na gwamnan jihar Nasarawa, Ibrahim Adra, ya shaida mun cewa sun samu labarin mutuwar mutane biyu yayin da fiye da mutane 20 ke kwance a asibiti suna karɓan jinya.
Labarin da muka samu shine mutane biyu ne Allah ya rasuwa, yayin da waɗansu kamar kimanin 20 haka da 'yan kai suka samu raunuka daban-daban kuma suna karɓan kulawa a asibitoci. Kamar yadda kika sani, shi mai girma gwamna cikin satin da ya gabata ya alkawarin mika tallafi na shinkafa da kuɗi da yake ba wa ɗalibai 'yan makaranta. An ba da wannan tallafi a jami'ar tarayya da ke Lafiya, an bayar a polytechnic, an bayar makarantu dai kusan gaba ɗaya an samu an raba manyan makarantu na gaba da sakandare. To shi wannan ɗin ne kusan kwana 2 kenan an tara shinkafa a gurin, an riga an kintsa cif, ana sa ran mai girma gwamna zai je da safen yau domin ya kaddamar da shi, kana sai a raba ma ɗaliban. To labarin da muka samu shine kafin lokacin sai aka samu waɗansu wanda ake kyautata zaton ɓata gari ne da kuma wasu 'yan makaranta wanda ta yiwu ba su fahimci me ake nufi ba, sai suka kasance a gurin tun da daddare ma aka ji sun kasance a gurin har zuwa misalin ƙarfe 5 zuwa 6 na safe haka dai suka fi ƙarfin jami'an tsaron da ke gurin da hukumomin makarantar, sai suka shiga inda aka tara wannan shinkafa. Waɗansu su ma an ce ta katanga suka riƙa haurawa, ba ainihin gate da suka karya din ba. To hakan shine ya kawo turmutsutsi inda aka samu aka
Waɗanne matakai za a ɗauka don kaucewa irin waɗannan ko kuma wannan iftila'i da aka samu?
Kamar da na faɗa, idan aka bincika aka ga ainihin menene damuwa, to gwamnati za ta ɗauki matakai domin kauce ma irin wannan. Tabbas ana cikin wani hali, kuma gwamnati a kowane mataki suna ɗaukan matakan da ya dace don ganin an sauƙaƙa wannan abin.
Bayanai da na tattaro na nuni da cewa ba kaɗai ɗalibai ne suka shiga harabar da aka ajiye kayan tallafin ba, har ma da mutanen gari, watakila saboda matsalar rayuwa da jama'a ke ciki. Wani ɗalibi da aka yi turereniyar a idonsa, Mas'ud Usman, ya ce tun cikin dare ɗalibai da mutanen gari da suka haura 6,000 suka yi cincirindo a gaban shingen da aka ajiye kayan abincin.
Rashin planning ya causing wannan abun haka. Ni ina wajen misalin ƙarfe 6 na safe, na ga mutane sama da 6,000 a wajen. Ture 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 har an fasa kofan shiga wajen a aji abincin ma. To sanadiyar fasa ƙofan ne mutane su shiga da gudu. Sanadiyar guduwan ne wasu sun an ture su, wasu sun wadi, wasu sun yi rauni, har ya kai ga an rasa rayuka guda biyu.
Gwamnatin jihar ta Nasarawa dai ta umarci hukumomin jami'ar da na tsaro su binciko yadda lamarin ya auku da zakulo waɗanda ke da hannu a ciki don hukunta su. Gwamnatin, wadda ta jajanta wa iyaye da jami'ar, ta kuma ce lamarin ba zai sa ta yi ƙasa a gwiwa wajen tallafa wa ɗaliban ba. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Nigeria.
A gaida Zainab Babaji.
Ƙudurin dokar haramta auren jinsi da Majalisar Dokokin Ghana ta zartar bisa kundin tsarin mulkin ƙasar yana ci gaba da janyo cece kuce bayan da kakakin Majalisar Dokokin Ghana ya ce kin amincewa da sanya hannu da shugaban Ghana Nana Akufo Addo ya yi akan ƙudurin dokar, majalisa za ta daina amincewa da sabbin naɗe-naɗen ministoci. Wakilin Muryar Amurka Hamza Adam na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
The House is unable to continue to consider the nominations of His Excellency the President until after the determination of the application for interlocutory injunction by the Supreme Court.
Wannan ne jawabin da kakakin Majalisar Dokokin Ƙasar Ghana Alban Sumana Bagbin ya gabatar wa majalisar, a daidai lokacin da ake sa ran majalisar za ta amince da ministocin da shugaban ƙasa ya nada domin a rantsar da su, inda yake cewa majalisar dai ba za ta iya ta ci gaba da amincewa da nade-naden mai girma shugaban ƙasa ba har sai bayan kotun kolin ƙasar ta bayyana sakamakon bukatu da aka gabatar gunta. Kin amincewa da nade-naden ministocin na zuwa ne biyo bayan shugaban ƙasa ya nuna cewa ba zai sanya hannu a kudirin dokar haramcin auren jinsi ba har sai kotun kolin ƙasar ta zartar da hukunci akan wasu bukatu da aka gabatar gunta mai nasaba da kudirin dokar haramcin auren jinsi a ƙasar. Jawabin da shugaban majalisar dokokin ya gabatar ya haifar da cece-kuce tsakanin wakilan majalisar, inda masu rinjaye suka soki matakin da shugaban majalisar ya ɗauka na dakatar da amincewar ministocin, tare da bayyana hakan a matsayin rashin bin tafarkin dimokuraɗiyya, tare da hana shugaban ƙasa da Ghana kwararrun maza da mata da za su taimaka ma shugaban ƙasa wajen tafiyar da ayyukan gwamnati.
We in the majority beg to disagree.
Afenyo Markin shi ne shugaban masu rinjayi masu mara ma ofishin shugaban ƙasa baya, ya ce, a matsayinmu na masu rinjayi ba mu amince da matsayin shugaban majalisar dokokin ƙasar ba. Su kuwa marasa rinjayi na ganin wannan mataki ai shine mafi a alasabi da gaza sanya hannu a kan kudirin dokar ya saba wa kundin tsarin mulkin ƙasar.
President Akufo-Addo has taken a strange and alien position which is unknown
Cassiel Ato Forson shine shugabansu, yana mai cewa shugaba Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ya ɗauki matsayi na ban mamaki. Sami ɗaya tsakanin ɓangaren majalisar dokokin ƙasar da ofishin shugaban ƙasa zai iya haifar da babban cikas ga dimokuraɗiyya tare da ci gaban ƙasar har in ba a samu daidaituwa tsakanin ɓangarori biyun ba, in ji Malam Sharif Abdulsalam, masanin doka kana mai sharhi kan al'amuran yau da kullum.
An sami da makamancin cikas haka a lokacin Limann. Lokacin da gwamnatin Limann ya kai budget a parliament, aka wulgi da aka fatali da budget, wai ba a so. Hal ya kai ministan shi na kai ministan shi court, aka waye gari aka mai juyin mulki. So shi ya kamata wannan abin da ya faru wannan lokaci wani shekara 40 da wuce zan muna darasi a yau, ba za mu yadda wanga bai faru ba. Duk hanyar da ya kamata a bi a komo kan tsari kan da doka ta zartar.
Ahmad Bado na ɗaya daga cikin farar hula da ke ganin samun daidaituwa tsakanin ofishin shugaban ƙasa da ɓangaren majalisar fa shine abin da zai kawo ci gaba.
Ya kamata fanni bin nan su gamu samu daidaita tsakaninsu.
Kudirin dokar haramcin auren jinsi da majalisar ta amince da shi a watan da ya gabata zai sanya hukuncin ɗaurin shekaru 3 a gidan yari ga duk wanda aka samu da laifin. A mako shugaban ƙasa ya yanke shawarar dakatar da sanya hannu a kudirin bayan da ma'aikatar kuɗi ta yi gargaɗin cewa kudirin na iya janyo cikas a ƙoƙarin da gwamnatin ƙasar ke yi wajen samun tallafin dala miliyan 3.8 daga Bankin Duniya tare da ɗakile shirin lamuni na dala biliyan 3 daga IMF. Hamza Adam, Muryar Amurka, daga Kumasi, Ghana.
A gaida Hamza Adam. Yanzu kuma za mu leƙa jihar Borno Najeriya, inda wani ɗan ƙunar baƙin wake a ƙaramar hukumar Biu ya yi yunƙurin tada bom a masallaci yayin da masallata suke gabatar da sallar dare. Ga wakilin Muryar Amurka Ibrahim Mustapha da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Tsawon lokaci kenan da ba a ji dan kunan bakin wake ya yunkurin tada bom a jihar Borno ba, sai dai a 'yan kwanakin nan da ake samun wasu hare-hare a wasu sassan jihar Borno, inda ko a wannan makon wani dan kunan bakin wake ya yunkurin tada bom a garin Biu da ke jihar Borno, inda mutane suke gudanar da sallan tarawih, wadda hakan ya kai ga raunata wasu mutane guda biyu. Rahotanni dai sun tabbatar da cewa dan kunan bakin waken ya yunkurin tada bom din da ke jikinsa a daidai lokacin da al'umma musulmai ke gudanar da sallan dare a wannan wata na Ramadana, wadda hakarsa bata cimma ruwa ba.
Wasu da suka shaida lamarin sun bayyana cewa ɗan ta'addan kafin isowarsa bom ɗin ya tashi da shi tare da raunata wasu mutane guda biyu.
A mu muna sallah a masallaci, mun zo raka na huɗu kenan sai muka ji fashewa. To mun je kuma sai muka kalla mutumin da ya zo yunkurin yin wannan abu shine abun ya tashi da shi. Har wasu mutane biyu ma sun ɗan raunana a ciki. Eh to gaskiya yanzu kan an sa tsaro don muna yin sallah ma lafiya kalau yanzu.
Muna sallah a nan ma muke wannan muke tsayuwa a kawo mana kayan sharu. A sallah ana yi lafiya. Sauran masallatai ma dai suna yi lafiya yanzu.
Shi ma da yake bayyana lamarin, wani ɗan ƙungiyar nan da ake kira Kato da Gora ya buƙaci da inganta tsaro a duk wajajen tarukan jama'a.
Wannan abubuwa da yake faruwa a lokar gaman na biyu abubuwa ne wanda a baya mun fuskance shi sosai. To ya kamata yanzu fa ba lokacin da za a zauna a yi barci ba ne, a samu matasan da za su kare su dinga cakin din cikin masallaci gefe da gefe a shiga a yi sallah. Wannan Allah zai iya ba su ladan su ko da ba su shiga sallah, su fito mu kare kayuwan mu.
A zantawa na da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Borno ASP Naso Nahun Kenneth ya tabbatar min da faruwar lamarin ta wayar talho.
Happened is that akwai wani ne an gan shi da somebody.
A hira da na da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Borno ya ce tabbas lamarin ya faru, kuma wannan dan kunan bakin waken ya yunkurin tada bam din a cikin masallaci ne. Sannan ya ce yanzu haka suna zurfafa bincike tare da tabbatar da ganin tsaro ya inganta.
The thing happened to explode with him around about na biyu I can't really tell the name of runabout.
Sannan ya buƙaci jama'a da su kasance masu ba su duk wasu bayanai da ma duk abin da ya shige musu duhu.
So, but
Al'amarin rashin tsaro dai a baya-bayan nan ya fara sake dawowa wasu sassan jihar Borno, inda ko a 'yan kwanakin nan wasu da ake zargin 'yan ta'addan Boko Haram ne sun sace wasu magidanta biyu a ƙauyen Ran da ke karamar hukumar Kala Balge a jihar Borno, baya ga sace mata kimanin 319 a karamar hukumar Gamborun Ngala. Kawo yanzu dai na yi ƙoƙarin jin ta bakin shugaban karamar hukumar biyu, amma ban same shi ta wayar tarho ba. Ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim Mustapha, Muryan Amurka, daga Maiduguri.
A gaida Ibrahim Mustapha. Yanzu kuma masu sauraron mu sai a gyara zama domin sauraron shirin Tubalin Tsaro, wanda a wannan makon zai taɓo batun yadda 'yan bindiga ke ci gaba da lallaɓawa akan iyakokin Najeriya da Jamhuriyar Nijar suna aikata barna, walau sace-sacen mutane ko dabbobi ko ma kuɗaɗen jama'a.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. A barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Tubalin Tsaro.
A baya-bayan nan sannu a hankali 'yan bindigar da ke karyawa ba gaba a ƙananan hukumomin Najeriya da ke kan iyaka da jamhuriyar Nijar. 'Yan bindigar da sun afkawa waɗansu makiyayan raƙuma a gab da garin Toranki, inda suka sace kusan raƙumi 400 da suka sulale da su a iyakar Nijar Najeriya, inda suka shige da su a ƙasar ta Bola Ahmed Tinubu. Har zuwa wannan lokacin raƙuma sun yi ko sama ko ƙasa bayan 'yan bindigar sun kutsa da su a Najeriya. A daidai lokacin da wannan abin ya faru, na tuntuɓi hakimin Toranki domin samun ƙarin bayani a yanda 'yan bindigar suka yi har suka arce da waɗannan raƙuma masu yawa.
Sunana a Tono Madan Rani, hakimi ne na Turai. Wato wasu bugaje bugaje annan da raƙuma nan bakin gonakin mu nan gaba da gari. To su zai nan Turanki ba insha Allah.
Garin Toranki ko? Tau.
To suna da garuga da dama na bisashen nasu, sai suka zo da barayi, suka zo su bakwai nan. Yanzu mun kai tambaya sai ce su bakwai na sahun su mutane suka zo da makamai ko ba su yi halbi ba.
Tau.
Sun ka da wani harko ana ce mai Isa bai lati na ji a tafi, sun ka da bai sun ka tada sun kama hannu suka ja suka ce ta yadda sun ka bi da bibin na raƙuma ana yankewa.
Tau.
Eh, to suka koma inda wani na gaba suka tsima sun ka tada a shi an kai ga awon gaba da shi, suka tare da raƙuma ce mai 300 suka lisai ko da biyar waɗanda aka tare da su yanzu.
Raƙumi 305.
305 yanzu shi buzu ya gaya mana haka ne, ya ce mana aka tare su kuma da an kasa su da kane ne guda ma an tare su da ɗane babba.
Yanzu a taƙaice mutum nawa an ka da su kenan banda raƙumi 305 ɗin?
Yace su duka mutum uku an ka tare da su, sai suka wuce an ka suka kai suka ƙetare da su sai suka Najeriya suka sai fita to shikenan su koma sun ka wuce da raƙumma.
Yanzu sun tun ka kori raƙuman da su mutanen, amma da za a kai iyaka ta Najeriya sai suka ce ma mutanen su ta wasu su sun kauce da bisashe.
Suka wuce dan raƙumma na jajayen buzaye na yanzu aka an ce su waɗannan aka sako ɗin su a zandarmeri tun da su suka ba labari.
Suna can ana musu tambayoyi.
Ai musu tambayoyi kamar da abin ya faru yanzu shi wani suna wanda annan shi ya faɗa mana ya ce mana 305 waɗanda aka tsaye su.
To kamar abin ya kai ya faru kamar zuwa wajen karhe nawa ne na dare misali?
Wato lokacin da dare abin da ya faru lokacin zuwa 1 sannan abin ya faru.
Zuwa ƙarfe 1 na dare.
Eh, dan ni hakimin gidan Zarumai, hakimin gidan Ado, shi ya kire ni ya ce mini nan garin nan na kawo babu lahiya, ya ce dan ya an bugo mai an ce an zo inda masu sashen an zo an kai da su. Kuma duk tashi da cikin gida duka ɗibe saboda muga motsin fillu mu gani, ban ga motsin fillu. A lokacin na sun raba gidan Ado na sun tafi sun yamma.
Ɗaya daga cikin masu kiwon raƙuman da 'yan bindigar suka ɗaure suka tafi da su har a kan iyakar ta Nijar Najeriya ya yi mini ƙarin bayanin halin da ya samu kansa.